وفي الأرض آيات للموقنين. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي السماء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. سماعون للكذب أكالون للسحت. فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم، وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا، وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط، إن الله يحب المقسطين. وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء. فلا تخشوا الناس واخشون ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص، فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Asabar, yammacin 6 ga watan Ramadan, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1445, wanda ya daidai da 16 ga watan 3 shekarar Bature ta 2024. Wannan shine darasi na 381 daga cikin jerin darussa na karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda kuke kallo kai tsaye kuma kuke sauraro daga wannan makaranta ta Darul Hadithi Salafiya, makarantar da a Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Adam, wanda aka fi saninsa da Albani Zaria, ya assasa ta kaɗai don kira zuwa ga Alƙur'ani da sunna a bisa tafarkin salaf, Annabi da sahabbai. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Karatun da ya wa take da Alƙur'ani mu'jizar mu'jizoji. Idan ba ku manta ba, har yanzu ba mu gushe ba muna tafsirin ayoyin Suratul Ma'ida, sura ta 5 daga cikin jerin surori na Alƙur'ani. Ayoyin da muke karantawa, muke tadabburi a cikinsu da ƙoƙarin fahimtar ma'anoninsu, ayoyi ne da suke bayani dangane da Yahudawa, a inda har karatu ya tike da mu kan aya ta 45, ayar da malamai suke kiranta da ayar da ta tattaro hukunce-hukunce na kisasi. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki: "Wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafs, wal 'ayna bil-'ayn, wal anfa bil-anf, wal udhuna bil-udhuni, was sinna bis-sinni, wal juruha qisas. Faman tasaddaqa bihi fahuwa kaffaratun lah, wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humuz zalimun." Mun ɗauko tafsirin al-Imam Abu Abdullahi al-Qurtubi, kamar yadda yake sananne ga dukkan wanda yake bibiyar wannan karatu na tafsiri game da abin da ya shafi hukunce-hukunce na fiƙihu da ke ta'allake da ayoyin Alƙur'ani. Muna karanta tafsirin al-Imam al-Qurtubi ne. A jiya mun karanto tun daga farkon masail ɗin da malam ya tattauna ƙarƙashin wannan aya, a inda ya ce fihi 30 mas'ala. A ƙarƙashin wannan ayar akwai masail na fiƙihu da za a tattauna har guda 30. Mun karanto mas'ala ta farko har zuwa kan mas'ala ta 11. Za mu tashi kan mas'ala ta 12. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu, ya riƙe harsunanmu ga faɗin abin da yake daidai kuma ya yarda da shi. Ya Allah, muna roƙonka ka gafarta wa iyayenmu da malamanmu, shugabanninmu, kai musu jagoranci. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ibadu da karatuttuka na Alƙur'ani da zikirori da muke, ya Allah, muna roƙonka ka karɓa mana. Ya Allah, muna roƙonka 'yan uwanmu musulmi da suka faɗa hannun masu satan mutane, Allah muna roƙonka ka ba su mafita, ka hiddo su, ka maido su cikin iyalansu lafiya. Matsala ta 12, الثانية عشرة، قوله تعالى: والأذن بالأذن. قال علماؤنا رحمة الله عليهم في الذي يقطع أذني رجل عليه حكومة، وإنما تكون عليه الدية في السمع Wa yuqasu fi nuqsanihi kama yuqasu fil basari. Ƙarƙashin faɗin Allah Maɗaukakin sarki da Allah ya ce wanda biyu ya yanke wa wani kunne a yanke nasa a matsayin kisasi. Malam ya ce malamanmu suka faɗi, Allah ya musu rahama, game da mutumin da ya yanke wa wani kunnuwansa biyu, abin da yake a kansa shine za a auna ƙimar wanda aka yanke wa kunnen, sai a wato ɗora wa wanda ya wannan ɓarna, ya wannan jinaya, diya sai ya biya. Malam ya ce wa inna ma takunu alaihi diyatu fi sam'i wa yuqasu fi nuqsanihi kama yuqasu fil basari. Wato yadda muka bayyana hukuncin mutumin da aka tafiyar da wani sashe na ganinsa, aka ce za a biya da gwargwadon abin da aka gusar masa na ganin za a biya. To haka shi ma game da abin da ya samu yake da alaka da wato asalin kunne ko abin da yake da alaka da ji. Wa fi ibtalihi min ihdahuma nisfu diya, idan har aka barnata kunnensa ɗaya to za a biya rabin diya, walau lam yakun yasma'u illa biha, ko da da kunne ɗaya yake ji, bi khilafil aini al'awra, sabanin mai gani da ido ɗaya da muka tattauna a jiya, muka ji cewa fa fiha diyatu kullihi, fa fiha diyatu kamila, za a biya diya ne cikakka kama taqaddama, kamar yadda bayanai suka gabata. To sannan sai al-mas'alatu thalithatu ashar, mas'ala ta 13, qawluhu ta'ala was-sinna bis-sin, wanda ya kwakule wa wani haƙori shi ma a kwakule masa nasa. Babban malami al-imamu Abubakar ibn al-Munzir ya ce wa thabata an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam annahu aqada min sinnin, ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tabbatar da qisasi, wato qawad qisasi game da wanda aka cire wa haƙori. Wa qala, Annabi ya ce kitabullahi alqisas, abinda Alqur'ani littafin Allah ya tabbatar shine a tabbatar da an yi qisasi. Za mu zo mu karanta hadithin Anas dan Nadr, hadithin Anas dan Malik, da aka samu gwaggon shi wata dattijuwa mai suna Rubayya ta cire wa wata haƙora. To sai aka zo aka kai ƙara wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai Annabi ya ce kitabullahi alqisas, abinda littafin Allah ya tabbatar za a yi mata qisasi ne, ma'ana ita ma za a cire mata haƙori. To a nan ne Anas ɗan Nadar ya dubi wannan dattijuwa, don dattijuwa ce, ya ce yanzu ya manzon Allah, za a karya haƙoran Rubayya, a tuksaru thaniyatuha? Annabi ya ce ƙwarai. Wannan sahabi ya ce to wallahi ya manzon Allah, ba za a karya mata haƙora ba. Annabi ya ce kitabullahi alqisas, ina ce maka kisasi za a yi mata shine abin da littafin Allah ya tabbatar, kana cewa la tuksaru thaniyatuha. To nan take sai yan uwan wacce aka yi wa jinaya, aka karyawa haƙora, sai suka yarda su karɓi diya, su yi afuwa su karɓi diya. To shine har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin bayan Allah akwai wanda mallau aqsama ala Allah la abarra, da zai rantse da Allah akan wani abu, to da Allah ya zartar da abin da ya rantsuwa akai ya barrantar da shi, saboda mumini ne, bawan Allah ne. Za mu karanta hadithin can gaba kaɗan insha Allah. Hadithi ne al-muttafaqu alaihi. To shine malam ya ce wa thabata an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama annahu aqada min sinnin wa qala kitabullahi al-qisas. Wa jaa al-hadith an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam annahu qala fi sinni khamsun min al-ibli. Ya tabbata a cikin hadisi Annabi ya ce wanda duk aka cire wa haƙori ɗaya, to diyar wannan haƙori raƙuma 5 ne.
Al-Imam Ibn al-Munzir, Allah ya gafarta masa, ya ce fa bi zahiri hadha al-hadith naqul, da zahirin wannan hadisi za mu fatawa, ma'ana fatawar mu daidai da zahirin wannan hadisi, cewa la fadla lithanaya minha ala al-anyab wal adras wal rubaiyat, babu fifikon wani haƙori akan wani, babu fifikon haƙoran gaba akan fika, babu fifikon fika akan mataunai, ma'ana dukkan su haƙora ne. Da za a cire wa wani wato haƙoran gaba waɗanda suke sanaya, to ana iya cire wa wanda ya cire masa sanaya, a cire masa fiƙoƙi, al'anyab, ko a cire masa al'adras. Al-imam Ibn al-Munzir ya ce fa bi zahiri hadha al-hadith naqulu la fadla lis-sanaya minha ala al-anyab wal adras wal rubaiyat lidukhuliha kulliha fi zahiri al-hadith. Yace saboda zahirin hadisin yana shigar da su gaba ɗaya. Kaga zahirin hadisin cewa fi sinni khamsun min al-ibli, kaga haƙoran gaba as-sinnu ne, fiƙoƙi as-sinnu ne, mataunai as-sinnu ne. Don haka kowanne yasduqu alaihi ismu sin, sawa'un athanaya ne ko anyab ne ko adras ne, sawa'un al'ulya ne ko as-sufla ne, dukkan su ana kiransu da as-sin. Malam ya ce wa bihi yaqulu al-aktharu min ahli al-ilm, wannan ita ce maganar da mafi yawancin malamai suka tafi a kai. Daga cikin malaman da suka tafi akan zahirin wannan hadisi ba su fifita wasu haƙora akan wasu ba gurin qisas da qawad, akwai Urwatu ɗan Zubair da Tawus da Zuhuri da Qatada da Malik da Thauri da al-Imam Shafi'i da Ahmad da Ishaq da al-Imam Abu Hanifa Nu'man da Ibn al-Hasan. Malam ya ce kuma an ruwaito haka daga sahabi Ali dan Abi Talib da Abdullahi dan Abbas da sahabi Muawiya. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu, ya ƙara wa sahabbai daga cikin su yarda. Akwai magana ta biyu da wasu suka ce a'a, akwai bambanci tsakanin haƙoran gaba da fiƙoƙi da mataunai wurin tabbatar da istifa'ul qisas. Akwai waɗanda suke ganin akwai bambanci akan haka. Akwai asari da aka ruwaito daga sahabi Umar dan Khattabi, akwai maganar da aka ruwaito daga Ata ibn Abi Rabah. To amma dai manyan malamai kamar yadda muka ji al-Imam Ibn al-Munzir da al-Imam Abu Umar ibn Abdul Barr namari, dukansu sun tafi akan cewa duka haƙora matsayinsu ɗaya ne. Har ma al-Imam Abu Umar yake cewa واختلاف العلماء من الصحابة والتابعين في ديات الأسنان وتفضيل بعضها على بعض كثير جدا. Yace saɓanin da malamai tun daga sahabbai da tabi'ai suka yi game da diyar haƙora da fifita wani sashe na haƙora akan wasu, wannan saɓani ne, tattaunawa ce mai yawa ƙwarai. Wal hujjatu qa'imatun lima dhahaba ilayhi al fuqaha, sai dai hujja tana tsaye ga abin da malaman fiqh suka tafi akai, Malikun, Shafi'i wa Abu Hanifa wa Thawri, bi zahiri qawli Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa fi sinni khamsun min al-ibli. Hujja na cikin maganganun waɗannan malamai wanda sun dogara ne kacokan ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya ce idan aka cire wa wani haƙori to diyar haka raƙuma biyar ne. Malam ya ce wa dirsu sinnun min al-asnani, to ai kaga mataunai haƙori ne daga cikin haƙora, kaga dai sunan haƙori ya tanawalu. Ina fata mun fahimta. To sannan an ruwaito daga sahabi Abdullahi dan Abbas ya ce lallai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce al-asabi'u sawa, yatsu dukansu ɗaya ne, wal asnanu sawa, haƙora ma duka ɗaya ne, athaniyatu wa dirsu sawa, haƙoran gaba da mataunai duka ɗaya ne, harihi wa harihi sawa, da wannan da wancan duka ɗaya ne. Kaga duka wannan yana nuna maka cewa a wato babu bambanci ta wurin istifa'ul qisasi wal qawadi Ta fuskar abin da ya shafi haƙora sashen su akan sashi. Wannan malam ya ce hadha nassun akhrajahu Abu Dawud. Wa rawa Abu Dawud aidan an Ibn Abbas qala ja'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asabi' al-yadayn war-rijlayn sawa. Kuma an ruwaito cewa Annabi ya daidaita yatsun hannaye da na ƙafafu ta fuskar abin da ya shafi diya, ma'ana diyar su guda ce, yatsun hannaye da na ƙafafu. To in dai za a daidaita yatsun hannaye da na ƙafafu, to haka haƙora ma dukansu za a daidaita su. Ibnu Abdulbar ya ce ala hadhihi al-athari jama'atu fuqaha al-amsar wa jumhur ahli al-ilm. Ya ce waɗannan hadisan a kansu manyan malaman hadisi suke da manyan malaman fiqhu na birane da mafi yawancin malamai ma'abota ilimi, cewa babu bambanci wurin tabbatar da kisasi a cikin haƙora, babu fifita wasu akan wasu. أن الأصابع في الدية كلها سواء، وأن الأسنان في الدية كلها سواء، الثنايا والأضراس والأنياب لا يفضل شيء منها على شيء، على ما في كتاب عمرو بن حزم. Kaga duka wannan an gina shi ne akan wancan hadisi na Amr dan Hazmin, hadisin da malamai sun yi kai komo akan ingancinsa, amma abin da yake daidai hadisi ne wanda yake ingantacce insha Allah. To sannan malam ya ambata labari daga Imamu Thauri, shi daga Azharu ɗan Muharib ya ce ikhtasama ila Shuraihin rajulan, wasu mutane biyu sun kai ƙara na husuma da ta faru tsakaninsu zuwa ga Shuraih, wani babban alƙali ne da har ana buga misali ana kwatance da shi wurin ƙwarewa da iya alƙalanci da dabaru da salo da hikima wurin gano hukunci da ijtihadi cikin abin da yake babu nasi a cikinsa. Da mutane biyu sun kai ƙara gurin Shuraihu, daraba ahaduhuma thaniyatal akhar, ɗaya ya daki haƙoran gaba na ɗayan sai ya zubar masa da haƙoran gaba thaniya. Wa asaba al-akharu dirsahu, shi ma ɗayan sai ya naushi ɗayan a gefen fuska sai ya karya masa wato matauninsa, wato sai ya zama wannan ya karya ma wancan haƙorin gaba, shi ma ɗayan ya rama ya karya mishi wato ɗaya daga cikin turaminsa. Faƙala Shuraihun, sai Shuraihul Qadi ya ce athaniyatu wa jamaluha, don haka kai da aka karya maka haƙoran gaba aka tafiyar maka da adonta, to shikenan ba za ka rama ba, wato ba za a biya ka diya ba, sai ya zan kai ma wadirsu wa manfa'atuhu, ka karya ma wancan haƙorin shi matauni yadda ya gusar maka da waɗanda suke baka ado, ma na ai ka ga haƙorin gaba ado ne ai, da yanzu kaga yadda ya gusar maka da adon haƙoran gaba, to kai ma ka gusar masa da matauni na haƙoranka na gefe, wato sai ya zama athaniyatu wa manfa'atuhu wa dhirsu wa manfa'atuhu, athaniyatu wa jamaluha wa dhirsu wa manfa'atuhu. Sai ya ce sinnin bi sinnin, ka karya mashi haƙori shi ba ya karya maka, don haka ku tashi ku bani guri kuma ku tafi, babu wani abu da za a yi. Kaga ya daidaita athaniyatu da addirs ta fuskar abin da ya shafi alƙalanci da hukunci. Malam ya ce qala Abu Umar ibn Abdul Barri a cikin at-Tamhid ya ce hadha ala hadha al-amal al-yawm fi jami' al-amsar wallahu a'lam. Wannan hukuncin haka yake a dukkan birane, Allah Maɗaukakin sarki shine mafi ilimi, wato ba a fifita wani haƙori akan wani, dukansu haƙora ne. Wannan ita ce mas'ala ta 13. Sai al-mas'alatu rabi'a ashara, fa in daraba sinnahu faswaddat fa fiha diyatuha kamila inda Malik wal Layth ibn Sa'ad, wa bihi qala Abu Hanifa, وروي عن زيد بن ثابت، وهو قول سعيد بن المسيب والزهري والحسن وابن سيرين وشريح. مسألة 14 suka ce inda za a samu wani mutum ya daki haƙorin wani, faswaddat, sai wannan haƙorin ya yi duhu.
Wato sai ya zama wato haƙorin kamar yadda in aka daki mutum jini zai taru, to shi ma sai ya zama haƙorin ya yi duhu ta yadda zai zama ba a iya amfani da shi. Wato sai ya zama ba a cire haƙorin ba, amma kuma zahabat manfa'atu, ba a iya tauna abu da shi, ba a iya sa abu mai sanyi ko mai zahi a wurin. To yanzu mecece diyar wannan? To shi ne malam ya ce a cikin haka akwai diya cikakka inda Malikin, a wurin Maliku da Laifu ɗan Sa'ad. Wannan ita ce fatawar Abu Hanifa, kuma an ruwaito haka daga Zaidu ɗan Thabit. Ita ce fatawar Sa'idu ɗan Musayyib da Zuhri da Hassan da Ibn Sirin da Alqadi Shuraih. To amma an ruwaito fatawa ta biyu daga Sayyidina Umar dan Khattabi cewa an da fiha thulutha diyyatiha, za a ba ta 1/3 na diyya. Wannan fatawa ta Umar, wacce ita ce fatawa ta biyu, ta dace da fatawar Imamu Ahmad da Ishaq ibn Rawiya. Akwai magana ta uku wacce ita ce maganar Shafi'i da Abu Thaurin, kuma ita ce daidai insha Allah, a inda suka ce fiha hukumatun. Muna ta faɗin hukumatun hukumatun, wato za a kimanta wanda aka yi wa jinayar. Idan aka kimanta shi, to za a kimanta haƙorin da aka yi masa jinaya a kai, to sai a cire wannan diya sai a bayar. Wallahu alam. Sai alkhamisata ashara, mas'ala ta 15: واختلفوا في سن الصبي يقلع قبل أن يفغر. Malamai sun tattauna game da haƙorin ƙaramin yaro idan aka cire masa haƙori kafin ya yi famfara. Kafin ya yi famfara. Malam ya san famfara ko? Ai mun san famfara ko? Shine haƙoran yaro su fita sai wasu sababbi su maye gurbinsu. Ai shine famfara. To shine qabla an yufghara din. To yaro ne aka cire masa haƙora kafin ya yi famfara. To yanzu idan aka yi istifa'ul qisas, wanda ya cire masa haƙora shi ma aka cire nashi, to ai daga baya haƙoran yaron wasu za su fito su mai gurbinsu. To shine malamai suke saɓani game da haka. Fakana Malikun wa Shafi'i wa ashabur ra'ayi, da Maliku da Shafi'i da almajiran Abu Hanifa suna ashabur ra'ayi, yaquluna, suna cewa idza quli'at sinnu sabiyyi fa nabatat fala shay'a 'ala al-qali'i. Idan aka cire haƙorin yaro, to sai wasu suka toho a wurin da aka cire waɗancan, ya ce to babu komi akan wanda ya cire masa. Illa anna Malikan wa Shafi'i ya qala idza nabatat naqisat at-tuli an allati tuqaribuha ukhidha lahu min arshiha biqadri naqsiha. Yace sai dai da Maliku da Shafi'i suna cewa idan har haƙoran da suka fito a madadin waɗanda aka cire mishi sai ya zama ba su kai tsayin waɗanda aka cire ba, ya ce to za a ƙaddara abin da ba su kai ba na tsayi a ɗorawa wanda ya cire masa waɗancan haƙoran, a ce biya da gwargwadon abin da ya tawaya na adadin tsayin waɗanda ya cire masa. Wa qalat ta'ifa, wasu suka ce a fiha hukumatun, shi ma dai hukuma za, wato hukumatun ne, wato za a ayyana, za a kaddara kimar wannan yaro, to sai a auna jinayar da aka yi masa, sai a cire gwargwadon haka sai a biya. An ruwaito haka daga al'imamu Sha'abi, kuma ita ce fatawar An-Nu'man, wato Abu Hanifa. To amma al-Imam Ibn al-Munzir, Allah ya gafarta masa, sai ya ce a ai ba za a waiwayi wanda ya jinayar ba tukuna, bal yusta'na biha ila al-waqt alladhi yaqulu ahlu al-ma'rifati innaha la tambut. Za a jira wannan da ya laifin, za a tsare shi a aje shi, sai a jira kankanin yaron da aka cire masa haƙora har zuwa lokacin da haƙoran za a jira za su fito ko ba za su fito ba. In ba su fito ba sai a cire nashi a matsayin kisasi. In kuma suka fito amma naƙisa, to fatawar Maliku da al-Imam Shafi'i kamar yadda muka ji a yanzu shine ukhidha bi qadri ma naqasa minha, da gwargwadon abin da ya tawaya.
Shi ma ɗin sai a ƙaddara, sai a ɗora masa, sai ya biya. Don haka kagan an kalli cewa dukkan haƙori akwai hamsin minal ibli a matsayin diya, to sai a ƙaddara haƙorin yadda ya na ƙasa, sai a ƙaddara, alƙali sai ya ɗora masa, sai ya biya diya. Fa idza kana zalika kana fiha qadruha tamman ala zahir alhadith, wa in nabadat rudda al-arshu. Wa aktharu man yuhfaz anhu min ahli al-ilm yaquluna yusta'na biha sana. Mafi yawancin malamai suka ce za a jira tsawon shekara guda, a jira sai an jira haƙorin sun fito. Ruya zalika an aliyin wa zaidin wa Umar ibn Abdul Aziz wa Shuraih wa Nakhai wa Qatada wa Malik wa ashab ar-ra'yi, wa lam yaj'al ash-Shafi'i li hadha muddatan ma'luma. Shi al-Imam Shafi'i bai sanya wani ƙayyadajjen lokaci ba. Sai matsala ta 16, السادسة عشرة, suka ce idza quli'a sinnul kabiri, idan aka cire wa babba haƙori, aka yi masa jinaya, aka ɓarnata masa haƙori, aka cizge masa, fa akhadha diyataha, to sai aka biya diya, ya karɓa raƙuma 5, thumma nabatat, to sai kuma haƙoran suka ƙara fitowa bayan ya riga ya karɓi diya. To ya za a yi? Shin zai maido da diyar tunda haƙorin ya riga ya dawo? To faƙala Malikun, Maliku sai ce la ya ruddu ma akhadha, abin da ya karɓa na diya ba zai maido da shi ba. Wa qala al-kufiyun, malaman Kufa suka ce ya ruddu idza nabatat, idan haƙoran suka tsoro to zai maido da abin da ya karɓa na diya. Kaga kufiyuna a nan suwa yake nufi? Malaman Abu Hanifa, a mazhabin Abu Hanifa. Ina fata mun fahimta. Wani Shafi'i qaulani, Shafi'i yana da maganganu guda biyu. Ya ce ya ruddu, ita ce magana shi ta farko. Magana shi ta biyu, wala ya ruddu. Shafi'i ya ce a fatawar shi ta farko, a zahiri fil jadidi wal qadimi kenan. Maganar shi ta farko ya ce in har aka cire masa haƙori, aka tafi gurin alƙali, aka biya diya, ya karɓa, daga baya haƙorin ya fito, to a fatawar alimamu Shafi'i ta farko ya ce ya ruddu, zai maido da diyar tunda haƙorin shi da aka cire ai ya dawo. A fatawar shi ta biyu ya ce wala ya ruddu, ba zai maido da wannan diya ba. Ya ce li anna hadha nabatun lam tajri bihi ada, ya ce ai haƙorin ya fito ne saɓanin al'adar da aka saba. A al'adance idan haƙorin babba ya fita, to a al'adance ba zai dawo ba. To amma sai wannan al'adar sai ta saba, ma'ana fajaral amru ala khilafil ada, sai haƙorin ya fito. To yanzu fala hukuma ala hadha, shine cewa la yathbutu al-hukmu bin nadir, ai nadiran ne haƙorin babba ya fita wani ya tsoro a madadinsa, sai nadiran. Wataƙila ma kai baka taɓa jin labarin haka ba. To amma idan haka ta faru sai a ce nadiran. To kaga wala hukma bin nadiri. Don haka yadda ya karɓi diyar raƙuma 5, ga kuma haƙorin shi ya fito, sai ya zama shi kenan Allah ne ya azurta shi, ya rufa mashi asiri, ga haƙori kuma ga diya. Aga sai ya je a yanka nama a ita ci kenan ko. Malam ya ce haza qawlu ulama'ina, wannan ita ce maganar malamanmu, wato cewa wala yaruddu, in ji al-Imam al-Qurtubi, malaman su na Malikiya kenan. Yace tamassaka al-kufiyun bi anna iwadaha qad nabatat fa yaruddu asluhu sinnu as-saghir. Malaman Kufa sun ce lallai zai maido da wannan diya ne, saboda ai me yasa aka bashi diyar raƙuma 5? Saboda ya rasa haƙori. Suka ce to ai haƙorin ya dawo, to sai mai da diya. Ka ji dalilinsu ta fuskar nazari, wato al'adilla an-nazariya. Wa qala Shafi'i, Shafi'i sai ya ce wannan matsala ta, wato gini akan matsala ta 16 kenan, ya ce walau jana alaiha janin akharu wa qad nabatat sahihatan kana fiha arshuha tamman.
To mu yi gini akan waccan matsalar ta farko. Mutum ne aka cire masa haƙori, sai aka tafi gurin alƙali aka yanka wa wanda ya jinayar diyar raƙuma 5, sai ya biya. Bayan ya biya, wanda aka cire wa haƙorin ya karɓi diyar raƙuma 5, to kuma sai haƙorin shi ya fito. Kun lura? Ai ita ce matsala ta 16. To gini akan wannan matsalar, mun ji a matsala ta 16 in ya karɓi raƙuma 5 ba zai maido da su ba in haƙorin shi ya dawo. To gini akan wannan matsalar ita ce, da za a samu wani kuma ya kuma yi masa jinaya akan wannan haƙorin da ya kuma fitowa, shine walau jana alaiha janin akhar wa qad nabatat sahiha. Wannan haƙorin da ya fito ya ci raƙuma 5 a kansa ya fito, to sai wani ya ƙara karya masa wannan haƙorin. Shin za a kuma biyan wasu raƙuma 5? Za a kuma biyan diya? Shi ne malam ya ce kana fiha arshuha tamman, za a kuma biyan diyar wannan haƙorin ne diya cikakkiya. Saboda in aka yi tambaya me aka kuma cirewa, me za a ce? Haƙori. To sai a ce diyatu as-sinni khamsun min al-ibli, sawa'un sabon haƙori ne a tohowa yayi, wannan ba la ibrata bi hada. Ina fata mun fahimta. Wa qala ibn al-munzir, ibn al-munzir ya ce hada asahul qawlain, wannan ita ce magana mafi inganci cikin maganganu biyu da malamai suka yi. Yace li anna kulla wahidin minhuma qali'u sinnin, ai kowanne haƙori aka cire. Wa qad ja'ala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam fi sinni khamsan min al-ibli. Kaga in an kalli dilalar hadisin, to shine al-ibratu bima dalla alaihi al-hadith. Ba a lura da sabon haƙori ne ko tsoho ne, a za a lura da menene hadisin yake nuni akai. Matsala ta 16, السابعة عشر، مسألة 17: falau qala'a rajulun sinna rajulin, da a ce za a samu wani mutum ya cire wa wani haƙori, faraddaha sahibuha, to sai wanda aka cire wa haƙorin ya ɗauki haƙorinsa sai ya mayar, faltahamat, sai haƙorin ya zauna daidai wa daidai a inda aka cire shi. Malai ce shin akwai diya ko babu? Shin akwai kisasi ko babu? Malam sai ce fala a fiha indana, a wurin mu malaman malikiya to babu wani abu da zai bayar da diya. Shine an cire masa haƙori, sai marmaza ya ɗauki haƙorin sai ya soka a inda aka cire masa, sai haƙorin ya zauna daren, jijiyoyin suka kama, haƙorin ya koma yadda yake, ci gaba da amfani da shi. Shin za a biya diya? Malam ya ce a wurinmu malaman malikiya fala shi a fiha indana, babu komi a wurinmu. Wa qala Shafi'i, Shafi'i ya ce a'a, ai laysa lahu an yaruddaha min qibali innaha najisa, ai bai ma kamata ya mai da haƙorin ba, in ji Shafi'i, bai kamata ya mai da haƙorin ba. Kaga in bai maida ba za a biya shi diya kenan. To bai kamata ya maida ba. Me yasa Shafi'i ya ce bai kamata ya maida ba? Sai ce saboda ai ya zama najasa, saboda shi haƙorin ya zama najis. Daga cikin malaman da suka faɗi irin abin da Shafi'i ya faɗi akwai Ibn Musayyib, akwai Ata, har ma suka ce walau raddaha, da zai mai da haƙorin bayan an cizge masa ya maida, a ada kulla salatin sallaha, duk wata sallah da ya yi bayan maido da haƙorin to sai ya sake ta, saboda a wajihu nazar ɗinsu sallah bi najisin. Asali wani hadisi ne cewa duk abin da aka cire daga jikin mai rai shi abin matacce ne, mushe ne, najis ne. To an cire haƙorin ya maida. Ita fatawar ba daidai ba ce, Ibn al-Arabi zai raddinta. Na'am, in an cire ya zama najis, to amma idan aka maida shi ya zauna to ya koma asalin shi kenan. Yanzu haƙori a jikinka ba najis ba ne, amma idan aka cire shi ya zama najis.
Tun aka maida shi ya koma jikinka, ya koma alal asli kenan. Ina fata mun fahimta. To za mu zo mu ji raddin wannan maganar. Malam ya ce walau raddaha a'ada kulla salatin sallaha li'annaha maita, wa kadhalika law quti'at udhunuhu. Yace haka inda za a yanke masa kunne, faraddaha bi hararati dam, jinin na tartsatsi, sai ya maza ya ɗauki kunnen ya jona, sai jijiyoyin da veins ɗin da abubuwa sai su haɗe, kunnen ya koma daidai, ya ci gaba da aiki. Ya ce to fa lallai faltazaqat, kunnen ya jonu. Ya ce to ya mai da najis a jikin shi, in ji al-Imam Shafi'i da Ibn al-Musayyib da Ata. Har ma Adawu ya ce yujbiruhu sultanu ala qal'iha, ai in ya mai da haƙorin da aka cizge masa, to alƙali ko shugaba zai tirsasa sai ya cizge haƙorin ya cire shi, li'annaha maitatun alsaqaha. Yace saboda mushe najis ya maida ya makala ya manna wa jikinsa. To amma wannan magana ba daidai ba ce. Ibn al-Arabi ya raddinta, ya ce qala Ibn al-Arabi wa hadha ghalat. Ibn al-Arabi ya ce wannan maganar kuskure ce. Kaga yadda malamai suke kuskurantar da junansu. Yace maganar kuskure ce. Wa qad jahila man khafiya alayhi anna raddaha wa audaha bi suratiha mujibun audaha li hukmiha. Yace wanda ya faɗa haka bai fahimci cewa mai da haƙorin ko mai da kunnen ko wata gaba da aka cizge an mai da ita zuwa ga asalinta da hukuncinta ba ne. Yace li annan najasata kanat fiha lil infisal, da aka cire ne da take mufrada, ga ta nan ita kaɗai ɗaya ɗayanta take najis. Sai ce idan aka manna ta kuma ta mannu ta makale, wa qad adat muttasila, to ta dawo a haɗe da jikinka, sai ya zama falaha hukumu sa'iril jasad kenan. Yadda hannunka ba najis ba ne, to kunnanka da aka manna shi ma ba najis ba ne. Ina ganin wannan ai abin yana da sauƙi mu fahimta. An yanke maka kunne, sai aka tafi wurin likitoci, kafin a ɗauki wasu lokuta sai aka yi stitching wurin, aka ɗinke kunnen, aka maida. To kaga ba a ce an maida najis a jikinka ba, kuma ba a ce in kai sallah ka sake sallah ba. Ina ganin an faɗa haka akwai mashakka ƙwarai da gaske. Ga fatawar ma bata dace da yusru shari'ati wa samahatiha ba. Ina fata mun fahimta. To shine Ibn al-Arabi ya ce wa ahkamu shari'ati laysat sifatin lil a'yan, wa innama hiya ahkamun ta'udu ila qawli Allah subhanahu fiha wa ikhbarihi anha. Kaji maganar Ibn al-Arabi. To sai al-mas'alatu thamina ashara, mas'ala ta 18, sai ce falau kanat lahu sinnun za'ida faquli'at. Mutum ne haƙori ya burtso masa ƙari akan haƙoransa na halitta da al'ada, irin yadda ake cewa haƙora sun yi masa tsawa ɗin nan. An san tsawa ko? Ma'ana haƙora ne, amma sai kaga wasu sun bubburtso haka ta cikin baki, wasu ta ƙasa, wasu ta sama. To sai aka cire masa wannan wanda ya ƙaru akan asalin haƙorarsa na halitta, sai aka cire ƙarin za'id ɗin. An fahimta? To shin zai shiga cikin wasinna bisinni? Malam ya ce khilafun afwan fiha hukumatun. Ya ce to shi ma za a kalli ƙimar wannan, sai a kimanta wannan haƙorin da ƙimar shi, sai a fitar da diya, sai a bayar. Wa bihi qala fuqaha'ul amsari, wannan ita ce fatawar malaman fiqh na birane. Wa qala Zaid ibn Thabit fiha thuluth diya. Zaid ibn Thabit ya ce za a ba da 1/3 da diya. To amma sai al-Imam Ibn al-Arabi ya ce a'a, wa laysa fi taqdiri dalilun, babu dalili akan kaddara diyar irin wannan haƙorin wanda yake za'id ne, wato shine sinnin za'id din. Don haka fal hukumatu a'dal, a hukunta diyar shi da kimar wannan wanda aka cire wa haƙorin shi da abin da yake adalci, shine abin da yake daidai insha Allah. To sannan malam ya ce qultu wa huna intaha ma nassa Allah azza wa jalla alaihi min al-a'dha. To daidai nan ne abin da Allah Maɗaukakin sarki ya nassanta na gaɓoɓi, wanda ya ɓarnata gaɓa kaza shi ma a yi masa as-sinni bis-sinni.
Kaga ai haƙori shine na ƙarshe, sai daga nan ya ce wal juruha qisas ko? To sai malam ya ce walam yadhkur ash-shafatayn wal lisan, sai dai Allah madaukakin sarki bai ambaci labba biyu ba. Idan wani ya cire wa wani leɓe ko labba biyu duka ko yanke wa wani harshe, menene wato hukunci, diya ne ko kisasi? Allah maɗaukakin sarki bai ambata ba. To matsalar da za a tattauna, malam ce wahiyar tasi'atu ashar, ita ce matsala ta 19 game da wanda ya yanke ma wani labba ko yanke wa wani harshe. Yace fa qala al jumhur wa fi shafatayn diya. Mafi yawancin malamai suka ce wanda duk ya cire wa wani duka labba biyu, to zai biya diyar rai ne, diyar mutum gaba ɗaya. Wa fi kulli wahidatin minhuma nisfu diya, idan leɓe ɗaya aka cire rabin diya. La fadla lil ulya minha ala sufla, babu fifiko tsakanin leɓen sama da leɓen ƙasa. Ma'ana in na sama ne nisfu diya, in na ƙasa ne nisfu diya ala sawa, idan duka ne addiyatu kamila. Ina fata mun fahimta. Wannan shine abin da yake daidai insha Allah. Malam ya ce amma an ruwaito daga Zaidu dan Thabit da Sa'idu dan Musayyib da Zuhri, ya ce a'a, fi shafati al-ulya thuluth diyya wa fi shafati sufla thuluth diyya. Yace idan leɓen sama ne 1/3 na diyya, leɓen sama 1/3 na diyya, idan leɓen ƙasa ne 2/3 na diyya. Can ya ce thuluthu diyya game da ashafatu sufla, ashafatu ulya. Game da ashafatu sufla sai ya ce thuluthad diyya, wato 2/3 na diyya. Kaga shi yana ganin yara tafriqata bayna shafati sufla wa shafati ulya fi diyya. Amma dai al-imam Ibn al-Munzir sai ya ce wa bil qawl al-awwal aqulu lil hadith al-marfu' an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam annahu qala wa fi shafatayn ad-diyya wa li'anna fi al-yadayn ad-diyya wa manafi'uhuma mukhtalifa wa ma quti'a min ash-shafatayn fa bihisabi dhalika. Al-imam Ibn al-Munzir ya ce maganar farko ita ce fatawar da ne yadda da ita, ya ce saboda hadithin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wa fi shafatayn diyya, idan aka cire wa mutum labba biyu to za a biya shi diya cikakka. To kaga idan ɗaya ne kaga rabin diya kenan. Yace to kaga haka idan hannu ɗaya ne ko hannaye biyu ne diya cikakka, idan aka gusar da su aka gusar da wato asalin amfaninsu. Kaga idan an cire labba biyu diya, in an cire hannaye biyu diya, tare da cewa manafi'uhuma mukhtalifa, manfa'atuhuma mukhtalifa. Malai ce to kaga in aka yanke labba biyu to shi ma sai ya zama daidai yake da diya ta wato asalin hannaye. Sannan sai malam ya ce wa amma lisan, amma game da harshe, فجاء الحديث عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال في اللسان الدية. حديث يازو daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wanda duk aka yanke masa harshe za a biya diya. Wato kaga harshe to diyar mutum ce gaba ɗaya. Wa ajma'a ahlul ilmi min ahli al-madinati wa ahli al-kufa wa ashab al-hadith wa ahli ar-ra'yi ala al-qawl bihi, qala Ibn al-Munzir. Dukkan malaman Madina da malaman Kufa da ma'abuta ilimi da malaman hadisi da malaman ra'ayi, malaman Abu Hanifa, ashab ɗinsa sun tafi akan haka. Haka al-Imam Ibn al-Munzir ya faɗi. Wato idan aka yanke wa mutum harshe duka za a biya diyar mutum ne kamila. To idan aka yanke wani ɓangare na harshe ba duka ba, sai ya zama a yanke wannan ɓangare na harshe an tafiyar da ba'adu manfa'atin lisan, wani sashi na amfanin harshe, ta yadda yana iya furta wasu kalmomi, wasu kalmomi kuma suna sarƙafe mishi. Yana iya furta wasu harufa, wasu bai iya furta su. Kaga an yanke ba'dul lisan wa dhahaba ba'du manfa'atihi. To menene diyya? Shin kisasi za a yi ko diyya? To ita ce mas'ala al-mufiyatu 20, mas'ala ta cika makin 20. Wa ikhtalafu fi rajuli.
Malamai sun yi saɓani dangane da mutumin da ya jini ala lisanin rajul, da zai yanki harshen wani, fa yaqta'u min al-lisani shay'a, sai ya reɗi wani ɓangare na harshe, wa yadhhabu min al-kalami ba'dahu, sai ya zama bai iya magana yadda ya saba kafin a yanki wannan ɓangare na harshensa. Wani yanki na kalmominsa da harufan da yake iya furtawa sun kau, bai iya faɗinsu. Yana iya faɗin haruffa tsaf, amma da aka yanki wani ɓangare na harshensa sai ya zama bai iya faɗin wasu daga cikin haruffa 'yan harshe. Kasa akwai haruffa 'yan harshe ai, akwai 'yan lisanu ko ina ɗaliban ilimi na tajwidi sun ce wa fil lisani asharatu makharij ko li 18 harfan. Harshe na da mafita 10. Wannan tsokar da kake gani harshe, akwai mafita mafita na haruffa guda 10 ga haruffa 18. Asharatu makharij li 18 harfan. To sai aka yanki wani ɓangare na harshen, sai ya zama bai iya fidda wasu haruffa ɗan harshe, wa bittali kalmomin da akwai irin waɗannan haruffa a cikinsu bai iya furta su. Bai iya furta shinun, na'am, shinun a harshe ce, bai iya faɗin ya'un, sad ma bai iya faɗin ta, bai iya faɗin lamun, bai iya faɗin ra'un. Ko kun fahimta jama'a? Amma yana iya faɗin wasu haruffa, amma bai iya faɗin wasu. To yanzu menene hukuncin wannan? Shin za a yi istifa'ul qisas wal qawad ne, ko za a biya diya ne? Idan diya za a biya, ma miqdaruha? Malam ya ce faqala aktharu ahli al-ilm, mafi yawancin malamai sai suka ce yunzaru ila miqdari ma dhahaba min al-kalami min 28 harfa. To sai a kalli gwargwadon adadin haruffa da kalmomi da bai iya faɗi. Adadin haruffa guda 28, sai a kalli nawa ne bai iya furtawa bisababi aljinayati tilka, wannan yankan harshen nasa da aka yi, sai a kalli haruffa nawa ne bai iya furtawa. Fa yakunu alaihi min ad-diyyati biqadri ma dhahaba min kalamihi. To sai a kaddara masa diya da gwargwadon adadin kalmomi da harufa da bai iya furtawa. Wa in dhahaba al-kalamu kulluhu, idan ko ya zama gaba ɗaya bai iya furta duk wata kalma, bai iya faɗin kowane harafi, wale ce fa fihi diya, zai biya diya ne gaba ɗaya. Hada qawlu Malik wa Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq wa ashabir ra'i. Wannan ita ce fatawar waɗannan malaman. Wa qala Malikun, Maliku har ma cewa laysa fil lisani qawadun, a harshe babu qisasi, babu qisasi akan harshe. Me yasa ce babu qisasi? Yace li'adamil ihatati bistifa'il qawad, saboda ba za a iya cika dukkan abin da yayi na jinaya ba, a ce yayi daidai wa daidan yadda a yi masa yadda yayi daidai wa daida biduni ziyadatin wa naqsin. Wannan abu ne ghairu mustahil, abu ne wanda yake mustahil, ba za a iya ihaba da istifa na wato asalin alqawd ba. Amma sai Maliku ya ce fa in amkana alqawd wa huwa al-aslu, in zai yi a iya kisasi to shine dai abin da ya dace, saboda Allah ya ce wal juruha qisasun. To kaga in zai yi ay istifa'ul qawd biduni ziyadatin aw naqsin, to shine al-aslu. In kuwa ba a da tabbas, to shikenan sai a kalli hal zahaba manfa'atul lisani kulli. Idan e fa fihi diyatu kamila. Hal zahaba ba'd manfa'atihi, to fa fihi diyatu biqadri ma zahaba min al-manfa'a. Ina fata jama'a mun fahimta. To kaga wannan duka alƙalai ne ba za su riƙa kaddara, ba wai wasu ne za a samu masu ƙato da gora ko 'yan banga sun buɗe ofishin bijilanti shikenan su ne suke hukunci ba. A alƙalai ne suke yi, su ma suna yi ne a madadin masu mulki shugabanni. To kaga sai an bi an auna an kaddara. Don haka za a kalli wannan mutumin da aka yanke masa wani ɓangare na harshe, wasu haruffa ne suka tafi.
Kuma kaga sai an lura fa da haruffan 'yan harshe. Wannan duka fa ana yi ne saboda ka'idar istifa'ul huquq, shine kwato wa mutane haƙoƙinsu da rama musu jinayat da ake yi da ɓarnata musu gaɓoɓi da ake. Wannan ka'ida ce ta musulunci, kuma yana daga cikin abin da ke zaunar da al'umma lafiya, shi ne tabbatar da kisasi ko diya. Amma duk lokacin da ya zama sai dai jami'an tsaro su ci nasu kuɗi, alƙalai su ci nasu, wancan ya ci nashi, shi kuma wanda aka yi wa jinaya yana kwance, wataƙila ko kuɗin ganin likita ma bai da shi, to kaga ba za a daina ta'addanci ba kenan. Allah Maɗaukakin sarki shi kiyaye. To da aka da lokaci, ina ganin ya kamata mu kwana, ana mana ishara, sai mu tashi alhadiyatu wal 20, wa ikhtalafu fi lisan al akhras yuqda. Shine harshen bebe, mutum ne bebe, dama shi bai magana, dama baya magana, to sai aka yanke masa harshe, shin za a biya diya ko ba za a biya diya ba? To za mu zo mu ji hukuncin haka, shine hukumatun, za a auna kimarsa sai a wato asalin ba da diyar haka. Sannan za mu zo mu ji matsala ta 22, faɗin Allah Maɗaukakin sarki wal juruha qisas. Kaga an faɗi al'aina bil ayn, al'anfa bil anf, wal udhuna bil udhuni, was sinna bis sin. To amma ba a faɗi sauran jinayat ba, ba a faɗi suka da wuƙa ba, ba a faɗi karyawa ba, ba a faɗi targaɗe ba, ba a faɗi karta da kujewa ba, ba a faɗi waɗannan wato asalin jinayat da malaman fiƙihu suke ambatawa ba. Malamai sai suka ce waɗannan in zai yiwu a iya al-istifa'u biduni haifin ay biduni ziyadatin wala naqsin, to al-aslu fiha al-qisas. Amma idan har ba zai yiwu ba, to shikenan sai a koma zuwa ga diya. Don haka kaga akwai rauni na ciki da kuke cewa nukon ciki, ai akwai nukon ciki ko? Za ka ga mutum ta jiki ta waje lafiya lau, amma shi kadai ya san abin da yake ji, internal wound da ake yi. Ina fata mun fahimta. To kaga wannan ma akwai, ina jin su shine suke kira da al-ma'muma. To sannan akwai alja'ifa, sukar da za a yi wa mutum ta fasa shi ta shiga cikin jikinsa. Akwai almunaffiza, wacce za ta shiga ta fita ta ɗayan gefen. Sannan akwai almunaqqila, gocewa ko targaɗawa. Sannan akwai karyawa. Karyawa shi ma akwai karyawa kai tsaye wanda za a karya ta cikin ƙashi ba tare da ana ganin ƙashin ya fito ta waje ba. Akwai kuma karyawa da ƙashin har zai bayyana. To duka waɗannan za mu zo mu ji ƙarƙashin matsala ta 22 inda ya ce wal juruha qisas ay muqasatun, wa qad taqaddama fil baqara wala qisasa fi kulli makhufin. Duk abin da ake tsoron in an rama zai iya kaiwa ga mutuwa, to ba a istifa'ul qisas, shine garin ramawa za a iya kashe shi. Don haka in ana tsoron ya yi wa wani ɓarnar gaba kaza, ana tsoron in an rama kisasi zai iya mutuwa, to sai a kauce wa kisasi a tafi zuwa ga diya. To amma idan har ana da yaƙini ko kuma ana da mafi rinjayen da zaton cewa irin wannan in an rama ba a mutuwa, to amma da aka yi kisasi sai ya mutu, to malamai suna da ƙa'ida, suna cewa sirayatul jinayati madmunatun wa sirayatul qisasi hadarun. Ma'ana idan kisasi aka tafi, da aka yi kisasi sai ya mutu, to shikenan ya tafi, ba za a biya diya ba. Amma idan ya yi jinaya, ta sababin jinayar sai wanda aka yi wa jinayar ya mutu, to sai ya biya diya, diya wato ta rai gaba ɗaya. Shi ne mutum ne ya daki wani da abu a ka, sai wancan ya suma. Bayan wata 3 yana jinya a asibiti sai ya mutu ta sanadin wannan dukan. Ta yanzu ba dukan kai ba ne, kisan kai ne. Kun fahimta jama'a? To yanzu za mu tattauna haka insha Allah ta'ala. La'akari da lokaci nan ya kamata mu saurara. Mu nema kowa fatan alkhairi yadda muka haɗu a nan.
Allah ka haɗa huskokinmu a gidan rahma. Ya Allah, muna roƙonka ka gafarta ma iyayenmu, ka gafarta malamanmu, ka gafarta mana, ka rufa mana asiri duniya da lahira. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.